Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Na ji kira na 'yan uwa da kuma shawarwari da ake ta badawa akan dan Allah why not a kawo kayayyakin karatu akan wayannan courses din na 3MTT da za a fara, domin mutane su fara dan rage hanya, su dan fara yin karatu akan wannan programs din kafin ma a fara, tunda akwai dan sauran lokaci. Wasu na ganin hakan zai taimaka domin mutane wanda suke zaune ba sa komai, akalla za su dan iya fara rage hanya. To wallahi na karɓi wannan shawara kuma na yi aiki akan ta. A dalilin haka ne ma akwai channel ɗina na wannan Telegram. Insha Allahu zan zuba littattafan yau ɗin nan. Yanzu dai ban riga na zuba ba, amma insha Allahu zan zuba dukkanin wannan courses din da za a yi na 3MTT ɗin nan guda 12, dukkanin courses din guda 12. Insha Allahu zan zuba littattafan kusan kowanne daga ciki. In fact, kowannen su akalla zan saka littattafai guda biyu ko guda uku uku, depending on abin da na samu a cikin library dina. Sannan kuma ga wanda ma suke da sha'awar yin wani karatu akan abin da ya shafi computer, wannan library din nawa gaskiya kusan akwai littattafai da dama na computer science, abin da ya shafi information technology, information system, artificial intelligence, duk waɗannan fannonin na computer zaka samu littattafai a cikin su insha Allah. So zan yi dropping link din a cikin comment section, sannan kuma zan saka akan wannan video din, sannan kuma zan dan baku view na cikin channel din dan ku ga yanda wato abubuwan suke tafiya. Sannan kuma idan ka shiga Telegram, idan kai bako ne baka saba amfani da shi ba, kafin ka fara sakin jiki ka dan shiga ka exploring abubuwan, ka fara zuwa bangaren settings, bangaren abin da ya shafi data settings, domin kai disabling auto download, domin zai iya downloading maka kusan duk abin da yake cikin channel din, kuma zaka iya asarar datar ka kai downloading wanda ma baka bukata. So insha Allah za mu zan yi zan iya kokari na akan wannan fagen. Sannan wanda suke turo da tambayoyi ba a ansawa, wallahi abin ne yayi mun yawa, abin ne yayi mun yawa. In na bude muku inbox ina ku gani, wallahi sai kun tausaya mun. You'll be wondering ma to ina ake samun lokacin yin wannan abubuwan. Magana ce dai ta taimakon al'umma. Wannan karan dai dan arewa bai kamata ya complain ba. Allah ya sa wannan abin ya zo at the right time, kuma gashi mutane suna ta applying, alhamdulillahi. Kuma mu ma muna gefe, da wani abu da ake bukata na gudunmuwa, da izinin Allah za mu bada. Ku dai ku ci gaba da gayyato mutane, kuma a ci gaba da sharing da mutane. Dan Allah a ci gaba da sharing, because mutanen mu ne za su amfana. Na gode kwarai da kuma gudunmuwa da kuke badawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.